Wata mata kwanan nan da na ga wanda suke mabiya social media tana wasu mugayen kalamai akan ɗan da ta haifa. Ban sani ba ko kun gani. Kun gani? Na rantsi da Allah da na jo nan maganganun, billahi lazi sai da tsigar jikina ta tashi, hawaye izubo mu. Saboda automatic duk ɗan da ya sake uwar shi ta furta irin wa'annan alfaz ɗin a kansa, to malam, sai dai yadda hali ya kawai. Maganganun da wannan uwar ta fito ta yi a kan ɗan, to maganganu ne suna da nauyi waɗanda ba su da kyau. Na san da yawa kun jijji maganganun da ita wannan matar ta ainihin wato yi. To ita wannan matar ni saƙon da zan aika mata da shi daga nan saƙo ne guda biyu. Saƙo na farko, idan an fahimci issue ɗin yadda ya fara, to yana da alaƙa da matarsa ne shi wannan ɗin. Don watakila muna iya kunnawa ko minti 1 ne, mutane suna iya ji.
Ko gawata.
Wannan heading ɗin abin ne.
Ce ni ko gawata ga akai ta gidan mata. Ko gawata. In dai ina da ina haihuwar da Allah sai ya samu gobe. Allah. Tun da mata ta hila. Ne ce ni ko gawata ga akai ta gidan mata. Ko gawata. In dai ina da ina haihuwar da Allah sai ya samu gobe. Allah. Tun da mata ta hila, akwai da ya ce mata ta hila. Mata shi ta yi. Ita ce ta yi. Ko mata ba ta.
So saboda haka wannan ita ce uwar.
Na rantse da Allah.
tana
Na rantse da Allah. Wallahi. Da rayuwar shi a raba saboda na yi baƙin ciki haihuwa.
Kun ji abin da take faɗa: ko mutuwa ce, kada a kai gawar shi, kada a bari gawar ta zo kanta. Kuma ya faɗa akwai lokacin da ikalle ta ya ce matarsa ta fi shi, ta fi ta. Ta yi rantsuwa da Allah, ta ce ta rantse da Allah ta yi baƙin ciki da dana sanin haihuwarsa a matsayinta na uwa. So ni saƙon da zan aika a nan gurin saƙo ne guda biyu. Abinda ma ijawo wannan ƙarƙashin wannan wabil walidaini ihsana ɗin nan shine saƙona guda biyu ne. Saƙo na farko, a matsayinta na uwa, duk irin yadda ya samu kansa da irin abin da zai mata na munanawa, yadda wato yake yana da tana da haƙƙi a kan shi a matsayinta na uwa, haƙƙi hannunki uku a kan na uba, to shi ma yana da haƙƙi a kanta a matsayinsa na ɗa. Daga cikin haƙƙin da shi yake da shi a matsayinsa na ɗan da ta haifa, yana da haƙƙin diyar da ya samu kansa kyakkyawar addu'a yake buƙata, ba mummunan addu'a ba. An fahimce ni? Abin da za ta roƙa a kansa mara kyau ma karɓa Allah zai yi, ballantana ma mai kyau. A madadin ta masa waɗannan addu'o'in munana marasa kyau da wannan fatan, don wallahi wannan duk wanda ya raɓe shi a duniya dai, na rantse da Allah, in ya raɓo ka, bala'i ya raɓo ka. Abu na farko kenan. Abu na biyu, tunda akwai issue ɗin mace a ciki, a matsayinta na uwa ya kamata da ta binciki asalin matsalar nan. A shi abu ne wanda yake gairi ma'aqul, ɗan da zai kalli mahaifiyarsa ya ce ta fi uwarsa, kuma matarsa ta fi mai, ai za ku ga abu ne da ya saba ma ɗabi'a ko. To yana daga cikin haɗarin miyagun mata. Billahi allazi la ilaha illa in kai rashin sa'a ka faɗa wa matar da ba ta kirki ba, ba uwarka da ubanka ba, na rantse da Allah, har Allah da annabi sai ta raba ka da su. Am Allah ya sa kun fahimce ni. Wannan ina faɗa muku abin da waƙi'i ne muke rayuwa a ciki a yanzu. Idan mata suka tashi biyan wata buƙatar su, akan miji, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk abin da ba ku yi tsammani ba suna iya yi don biyan buƙatarsu. So ta yi wannan ɗan nata da ya kai wannan matakin da har yana iya faɗa mata cewa a matsayinta na uwa matarsa ta fi shi, wanda ta faɗa kuma daga ƙarshe shi ita ma matar sai da Allah ya jarrabe ta suka rabu da shi da ita. Wallahi wani lokaci zaka ga in maza suka kai irin wannan mustawar, in ka bibiya za ka samu cewa akwai wani abu da aka yi namiji ya kai wannan limit ɗin yake yin haka. Tunda mace ce fa aka ɗauke ta aka kai ta asibiti, za ta haihu da jigida a jikinta, mijinta shi ɗauko ta ya kawo ta asibiti. Likitoci suka ga wannan jigidan zai kawo musu matsala gurin aiki, kawai suka kama jigidar suka tsinke ta. Suna tsinke ta kawai sai mijin ya ruɗe asibiti. Ina yake? Me ya kawo shi nan? Ya aka ya zo nan? Me ya faru? Shi fa ya ɗauko mata ya kawo ta asibiti. Ashe lontan wannan jigidar da ita matar take tsaye da shi jigida ce wacce take da alaƙa da sihiri da tsafi. So duk abin da take yi na juya mijin da mallakar shi yana da alaƙa da wannan wa jigidan. So kaga in a baya kayi ta'amuli da shi ya maka wasu abubuwa, baka san me yake faruwa. Kwanan nan wata mata ta zo min da complaint, yanzu haka case ɗin ban gama shi ba, cewa gashi tana cikin matsala tunda suka yi aure shekara kaza. Na tambaye ta na ce mata, mijin naki daga yaushe kuka fara samun matsala? Ta ce da ba shi da abin da zai yi, bai zama babban mutum ba, ba su samu matsala ba, amma daga lokacin da ya samu matsala ba abin nan sai zamanto sun shiga matsala, sai zamanto bai mutunta iyayenta kamar yadda ta faɗa. So sai na bincika matsalar ita kaɗai ce, sai na gane cewa abin har mahaifiyarsa ya shafa. To daga nan sai na fahimci cewa abin gairi ma'aqul, in zai wulaƙanta matar iyayen shi, ya wulaƙanta matar shi, ai bai kamata ya wulaƙantawa ba mahaifiyar shi. So irin waɗannan ababen za ka iya samu ta yiwu daga lokacin da ya zama wani abin, to yanzu akwai wasu mutane sun tasa shi gaba, tunda zukatanmu, na rantse maka da Allah, babu alheri. Yanzu irin ababen da ke faruwa kenan. To ita uwar a matsayinta na uwa ba za ta iya noticing ba, watakila kaga irin waɗannan ababen suna iya faruwa. Da haka ni saƙona zuwa gare ta a matsayinta na uwa, ta ji tsoron Allah, wayannan miyagun kalaman da ta yi akan ɗanta. Saboda idan irin wayannan suka yawaita a Najeriya, iyayensu na musu wannan bakin, to don Allah ƙasar nan ba ƙara shiga bala'i za ta ƙara yi ba bayan bala'in da ake ciki. Tsakaninku da Allah fa, kai dai ka san wannan, duk wata hurɗa da za ku ƙulla da shi ta kasuwanci ko ta kaza ko ta kaza, billahi allazi la ilaha illa huwa, bala'in shi sai ya shafe ka. Eh, matar ɗan ta rasu. To sannan abu na biyu, ta yi masa uzuri akan wannan. Sana abu na uku, ya kamata a samu wasu malamai a inda matan nan take rayuwa, cikin abin da za su yi na aiki da Allah ya ɗora musu, a yi ƙoƙari a samu mai daidaituwa cikin taimakon da za a yi masa a matsayinsa na ɗa, a samu daidaituwa tsakaninsa. Dukkan ɗan da yake da matsala da irin wannan mahaifiyarsa aka zira mai ido ya koma zuwa ga Allah, wallahi ba a taimake shi ba, ba a taimaki rayuwar shi ba. Nan na ba da labari na ce akwai wani mutum ya zo, tun da ya shigo bariki ya zama ban mutum, shikenan. Ƙauyen su ya yi sallama da shi, salamun ƙauyen min rabbin rahim. Amma fa daga nan shi kuma ya dinga samun matsala. Duk abin da ya ɗauko sai ga ya samu matsala. Rayuwar ita kanta ta mai ɗaurin damin minti, ta zarge sama ta zarge ƙasa. Ya zo ya samu wani malami, ice mai wallahi ga halin da yake ciki, ga shi da Allah ya mai kaza, amma yana cikin kunci, sannan so da yawa in ya tashi zai yi abu kaza ya samu matsala. Tambayi farko da ya mai, ya ce mai iyayenka na da rai?
Sai ce mahaifinsa bai da rai, sai dai mahaifiyarsa. Sai ce, mai alaƙar ka da ita? Wallahi ya faɗi wani hinun minar dahari, wani lokaci na zamani, shikenan ya riga ya baro ta, ya shigo birni, ya baro ta ƙauye, kawai ya riga ya zama ɗan gari, ya shiga wasu harkoki, ba mata ita yake ba. Sai ce, to ba wani abu da zan faɗa maka, kawai abin da zan faɗa maka, kuma ka je ka gyara alaƙar ka da ita, Allah zai warware taka matsala. Kuma wallahi haka aka yi. Ko da ya koma ya je ya same ta, gashi a nan cikin birni bai da matsala, amma ya bar mamashi tana fama da matsala a can. Ko da ya koma ya je ya same ta tana cikin rayuwa cikin kwandishan mara kyau. Da Allah ya taimake shi ya gyara alaƙar shi da ita, ya dawo yana bibiyar rayuwarta, ina rantse maka da Allah, duk abin da yake na matsaloli ne nashi sai da Allah subhanahu wata'ala ya warware mai. Saboda haka wannan ne shine kiran da nake akan wannan matsalan. Allah ya samu dace. Yanzu ai kun ga yanzu abin da muka yi magana wancan satin, me yasa za ku ga da yawa daga cikin mutane ko yanzu in abu ya taso, ni babban ce za ka ga target ɗinsu shine malamai. Malamai. Yanzu ba maganar zanga-zanga tana nan, naga suna maganar sa date ba, za a yi ta ran kaza. To za mu duba za mu gani yanzu in lokacin magana ya yi mai, za ka ga wasu maganganun da suke, za ka ga sanda suke magana ba wani malami da zai ce kada mu yi kaza ko duk malamin. To sai na rasa sanin, kana jin maganganunsu za ka fahimci akwai wani hikidu da suke ɗauke da shi dangane da malaman addini. Shi yasa sai ya zamanto in za su yi abu, target ɗinsu na farko shine wa? Su ne malaman addini. Allah ya sa mu dace. Wadaka shi kuma su malamai ya kamata su ji tsoron Allah, su balas ne. Kuma na sha faɗa, sanda duk mutane ke fuskantar matsala, to ku fito ku yi magana akan matsalar da suke fuskanta. To lokacin da wani abu zai taso, in kun ce musu su bari, to za su fahimce ku. Amma in mutane na fuskantar matsala daga ɓangaren gwamnati, malamai ba za su fito su yi magana ba. Amma in abu ya shafi gwamnati, malamai za su yi wa, wallahi mutane ba za su fahimce su ba. Shi yasa kaga duk abin da ya taso, da izinin Allah ba za mu ci amanan mutane ba, gwargwadon abin da ya bayyana gare mu sai mun yi magana. Saboda in abin yana da alaka da haƙƙin gwamnati, an cuci mutane, mu ce to gwamnati ta ji tsoron Allah ta gyara. Saboda in ya wanda za mu tura mai saƙo, mu kira shi mu da shi ta waya mu faɗa mai, wanda za mu je mu gani mu da shi mu je mu gani mu faɗa mai gaba da gaba. Yanzu ba mutane suna maganan cewa ana kuka ba, maganan 'yan shara ta fara dawowa. Eh, haka ne? Haka aka ce ku? Ina so in tabbatar haka ne ko ba haka ba. Malam Shaibu, da ina da ina matsalar nan ke faruwa? Eh, ɗaiɗaikun unguwanni ne. To kaga irin wannan, sai a faɗakar da gwamnati. Kuma shi mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, wannan hanyoyin ya buɗe su musamman ga malamai. Can abu ya taso irin wannan, a sanar da shi in abu yana da alaƙa da wannan. Kuma in Allah da wannan kukan na mutane, mu za mu je mu wakilce ku, mu sanar da ku cewa gafa abin da ke faruwa a jihar nan, kuma in Allah ya da za a gyara. To insha Allah za mu je mu isar da saƙo a madadin al'umma, gafa abin da ya sake tasowa. So matakin da gwamnati ta ɗauka a baya don daƙile shi, ta ƙara ɗaukar sama da irin wannan matakin, don ba zai yi ba a rawar mutane kowa ya ci gaba da abin da ya ga dama kamar ba mai ba shugabanci. To wannan shine balance. In abu ya shafi mutane, in an faɗa musu, in ya shafi gwamnati ta ma a yi mai. Amma malamai sanda duk kowa ijabaki ya taso, mutane suna mutum yana ganin biyu a ɗaya, to ta yaya za a yi a fahimci abubuwa? Kaga ba za a gane abubuwa ba ko yawa. Amma duk mutumin da zai mana adalci da insafi ya san cewa babu wata matsala da za ta taso, da izinin Allah sai mun yi magana a kanta gwargwadon abin da ya bayyana gare mu. Allah ya sa mu dace. Magana ta ƙarshe da zan yi, Maganar halin da muke ciki a yanzu, wanda yake da alaƙa da nasaba da abin da muke tattaunawa, wanda ya damu mutanen nan yankin, shine matsalar abin da ya shafi tsaro da muke ta kiraye-kiraye, muna cewa a yi sulhu, saboda Allah subhanahu wa ta'ala shi ya ce a yi sulhun nan, kuma Allah ya ce wa sulhu khair. Wannan bisa ga asasi, yayin da ake samun rigima tsakanin mace da namiji, da Allah ya ce wa in mar'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma was-sulhu mai khair. To muna nan muna kira, kuma lallai da izinin Allah wannan kiran da muke, in Allah ya da Allah zai taimake mu, da izinin Allah yankin nan namu, wannan wutar bala'in da aka kunno ta rikima kabilanci, al'ummar da Allah ya yi mata ni'ima ta zama ta dunkule, ta zama ƙwaya ɗaya, Bahaushe da Bafulatani kamar alaƙar muhajir da ansar, tunda ai da ba a rabewa. In an tashi kiran mu haka ake kira gaba ɗaya, a ce Hausa Fulani, ba haka ake faɗa ba? To ku gane, idan al'umma kanta na haɗe, ni'ima ne. In kuma kanta ya watse, billahi lazi azaba ne. Shi yasa Ausu da Khazraj da Annabi zai samu suna rigima, da ya haɗa kansu suka daina rigima, Allah ce musu: "Wadhkuru ni'matallahi alaikum", ku tuna ni'imar da Allah ya akan ku, idh kuntum a'da'an, datan ku maƙiyami juna ne, fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya haɗa zukatanku, fa asbahatum bi ni'matihi, sai kuka waye gari da ni'imar Allah, sai kuka zamanto ƴan uwan juna, wa kuntum, kun kasance, ala shafa hufratin minan nari, akan ramu kenan. Sanda suke makiya juna, sai Allah ya haɗa kansu, sai suka waye gari da ni'imar Allah suka zamanto ƴan uwan juna. Mu kuma lokacin da muke ƴan uwan juna, a ware a kama rigima, in wancan ni'ima ne, mu kuma yanzu abin ya zama mana azaba ko bai zama ba? Ya zama, ya zama. To an zo an kunno wannan wutar ta rigima da kabilanci a wasu gurare. Yanzu gashi ana cikin halin haƙula'i na magana abin da ya shafi tsadar rayuwa. Kuma wannan damanar hasashe na nuna cewa wallahi in fa ba a bar mutane da yawa suka koma gona ba, aka samu yadda za a yi, akwai fa matsala. Shi shugaban ƙasa, abinci da kuga an fara siya ana rarraba, an fahimci wannan ba zai kai mutane ba. Ɗaya daga cikin hanyar da zai taimaka wajen a warware matsalar shine wallahi mutane sai kowa ya zama yana da abin da zai ji, sannan za a warware matsalar. To wasu guraren an samu rigima, Bahaushe ya tare gari, ya ce Bafulatani ba zai shigo ba. Shi kuma Bafulatani ya je ya tare daji, ya ce Bahaushe ba zai zo ya noma ba. Aka yi ƙiƙiƙaƙa yanzu. To amma alhamdulillahi, wancan satin da ya wuce dukkan ku kun saurari rahoto daga BBC cewa ga Dogo Gyaɗe ya koma yankinsu, iyayen shi sun kira shi sun mai magana. Da ya koma yankin, shi yasa maka ce in ana so a warware matsalar nan, kuma in gwamnati ta shiga matsalar za ta warware. Dan na rantse maka da Allah, babu abin da ya fi ƙarfin gwamnati. Ya danganci wata hanya gwamnati za ta ɗauka wajen warware mai. Shi yasa maka ce to tunda gwamnatocin baya sun gwada yaƙi bai yi ba, to a gwada wata hanyar mana. Shugaba Muhammadu Buhari shekara 8 yi, sai ku duba ku gani a shekara 8 ɗin da yi har ya sauka daga mulki, daga Kaduna zuwa Abuja kana cikin matsala, ba a samu nasara ba. Har ya sauka daga mulki, daga nan zuwa Zaria an yi lokacin da kana cikin matsala. Amma mu faɗi tsakaninmu da Allah yanzu, tsakaninku da Allah yanzu, wanda ke bin hanyar Zaria zuwa nan, daga nan ya wuce Abuja yanzu, dan Allah akwai mai tunanin wani abu zai same shi a yanzu? To yadda wannan ya zama tarihi, haka muke roƙon Allah duk inda matsalar nan take Allah ya sa ta zama tarihi. Tunda yanzu ai in ina da uzuri yanzu zan tashi in tafi Abuja yanzu da daddare, ina iya tafiya. Tunda wani lokaci a 'yan kwanakin nan na sha wani lokaci sai bayan magariba ma na gama abin da nake, sannan zan baro Abuja in dawo Kaduna. Wanda da a ina ba malam, Ai sai a hankali. In ko za ka biyo, to dama za ka tabbatar da cewa da abin nan. To kaga tunda iyayensu suna da rai, har suna iya kiransu su yi musu magana. Yanzu ana cikin wannan yanayin da ya koma yankin, sai kawai ya ilani, ya ba da sanarwa, sai ce duk wani wanda yake sana'a shi shine kamo mutane, ya ce sai an ba shi kuɗi, ko ka bari ko ka fita ka bar yankin. Kawai sanarwar da ya bayar kenan. Mutum ɗaya fa, shi Dogo Gide, shi shi kadai ya ce a duk wanda ba zai bari ba ya fita ya bar yankin. Akwai hanyoyin da an yi shekara 5 ba a iya bin su, yanzu an dawo ana bi. Yanzu an fara buɗe kasuwanni a yankin, an dawo an ci gaba da harkar kasuwa. Garuruwan da a wannan satin ɗaya daga cikin manyan Ado Aleru, garin Ɗan Jibga, wannan satin da ya wuce a jihar Zamfara an buɗe kasuwar garin Ɗan Jibga, an koma an ci gaba da harkoki. Fulani suna shigowa gari, kowa ya harkarsa, su kuma za su tafi daji, kowa ya nomansa. An fara samun aminci akan wannan. Dala wannan da ba shi bane abin da mu muke buƙata a yanzu. To kuma mun faɗa mun ce abin da ya haifar da matsalar nan rashin adalci ne haifar da ita. Ba za ka taɓa cewa ba yanki na fama da matsalar tsaro a lokacin da al'umma biyu ke rayuwa a ciki, sai ka ɗauki wani ɓangare. Ku faɗa mun dala, a duk inda ake aikin sa kai, a ina ne ka san ana aikin sa kai kuma akwai Fulani a ciki? Duk inda za a ɗauki 'yan sa kai, wallahi Hausawa ake ɗauka. Mu faɗa ma kanmu gaskiya. Kuma su wa'annan mun ba su shawara, mun ce hakan ba daidai ba ne, sai suka ƙi yadda. To sai ta zo ta fara bayyana yanzu, yayin da ake ganin ɓarnar ɗan bindiga ɓanna ce, don suna zuwa gari su kama su ce sai an ba su kuɗi, su kashe wanda za su kashe. To sai zamanta su ma 'yan sa kai haka suke. Wannan mun faɗa mun ce in baka sani ba, yanzu muna da adadi na list na malamai wanda 'yan sa kan nan suka kashe, wanda wa'annan mutanen duk ɓannarsu ba sa zuwa gari in malami ya shahara su kashe shi. Kenan kaga ɓannar 'yan sa kan tana so tafi ɓannarwa. To dole yadda ake faɗa da wannan, to dole a yi faɗa da wannan. Ba wadda za a yi ka ce mana wai shi ɗan sa kai saboda ko gwamnati ta sa shi ko mutanen unguwa sun sa shi, shi ya kama wanda bai kamata ya kashe ba ya kashe. Yanzu Dogo Gyaɗan nan da iyayen shi suka kira shi suka mai magana ya bari, ya bari, ya dawo kuma ariyar ya ce kowa ya bari. Ana cikin wannan sai a ce sai ga wani ɗan sa kai sai ya mamaya, sai je ya kashe mamashi da baban shi. Dan girman Allah, kana ganin za a kuma zaman lafiya? To haka ba aka dinga yi fa. To yanzu wannan bidiyon yanzu kwanan nan a jihar Katsina, wasu daga cikin 'yan bindigan nan sun je sun ɗauki mata da yara. Matan da suka ɗauka da yara, sun ɗauki kusan mutum ina ganin ya kai 100 wayanda suka ɗauka. Kaga bidiyon nan, barin abin nan ɗin shi. Kaga bidiyon nan. Ka gan su nan suka je suka ɗiba. Wanda kiran da muke yi a baya, muna cewa a zo a yi sulhu, a zauna da mutanen nan. Inda an yadda da ba ta kai ga waɗannan an je an ɗibe su ba. Amma saƙon da nake so wanda ya saurari bidiyon, in ka ci karo da shi a social media, za ka ji su waɗanda suka je suka ɗibi matan nan, kukan da suke yi da 'yan sa kai suke kuka. Kuma cikin matan da aka ɗiba a nan gurin akwai waɗanda za ka ji suna cewa yadda su waɗannan Fulanin yanzu suka kamo su da makamai a hannunsu, da a ce 'yan sa kai ne suka kama al'ummar Fulani, yadda yanzu su suka raga musu ba su kashe ba, da Fulani ne aka mu wannan kamun, da su kuma ba za a raga musu ba. Ku fahimci rashin adalcin fa. Wannan mutum ya dai saurari bidiyon zai ji matan da aka kama suna faɗa cewa Da 'yan sa kan ne suka kama Fulanin, mazansu da matansu da ƙananan yara haka, kisan ƙare dangi za su yi musu. Da su ba ma tsayawa wai a tattauna ko a wani bincike ba. To wannan abin shi muke buƙatar a tsayar da shi. Idan an samu wani Bafulatani ya yi laifi, ya yi abin da ba daidai ba, ya tabbata ya yi ba daidai ba, to a hukunta shi da abin da ya da ba daidai ba. Hukunta wanda bai yi laifi ba da laifin wanda ya laifi, wannan duk masu hankali sun yadda zalunci ne. To in kuma ana yin shi, wallahi ba za a zauna lafiya ba. Shi yasa daga cikin kiraye-kirayen da muke, muna ba gwamnatin tarayya shawara, in ana so abin nan ya kawo ƙarshe, asalin rigiman nan ba da jami'an tsaro ba ne da 'yan bindigan nan, da 'yan sa kai ne da su. Duk abin nan ko ga ya dami ya zama haka. To muna kira zuwa ga gwamnatin tarayya, duk inda ake maganan sa kai tun daga mataki na gunduma, to gwamnati ta soke shi in ana so a zauna lafiya. Amma wala ba za ka ɗauki makami ba ka ba wata al'umma, ka keɓe ta, ka ce su aikin, ka hana wata, ka ce kuma kana so a zauna lafiya. Ai shi yasa muka ce 'yan sandan jiha da suke so a yi ba mu yadda ba. Yanzu kwanan nan rigimar da ta taso a Kano, kuna ganin yadda gwamnatin tarayya take da jami'an tsaro, soja da 'yan sanda da makamai. Da gwamnatin jiha tana da shi, za a samu clashing ko ba za a samu ba? Eh, za a samu. Eh, yanzu haka Ribas kwanan nan, inda a ce da 'yan sandan jiha, za a samu clashing ko ba za a samu ba? Daga nan an buɗe ƙofa. Ku dai duba ku gani a haka yadda wasu gwamnonin a jihohinsu suke kama karya, baka isa kai magana ba. Eh, to saboda abin yana hannun gwamnatin tarayya ne, wallahi shi yasa ake samun sauƙi. Yana daga cikin ƙoƙarin da ita hukumar tsaro ta farin kaya take ta DSS, ko suna da matsala da kai da gwamna a jiha, bai ɗaukar takarda kawai ya rubuta ya ce a je a kamo wani. A ba sa yi, ya saba ma dokar aiki. Sai dai su gayyace ka, me ya faru? In sun gayyace ka kaki zuwa ne, lokacin ne suke da daman bari su zo su yi arresting ɗinka. Amma ka kawai wani ba zai ba su directive ba, suna da matsala da kai da wani, kawai su je a kamo ka da hujja ko ba hujja. Ina rantse muku da Allah, in a ce akwai kwamishinan 'yan sanda a jiha, wannan ba daga gwamnatin tarayya yake ba, daga wa? Yana da makami da police station da kurkuku da komai ko? To na rantse maka da Allah, mutane sun shiga uku sai yadda hali. Saboda haka muna kira ga gwamnatin tarayya, wannan maganan 'yan sa kan, tsakani da Allah, mu dai kan anan yankin ba taimakon mu yake ba. Ali Kwara ya ce duk inda ka ga mutum yana aikin sa kan nan, ya ce ɗayan biyu ne: in yana da hankali, in mai gaskiya ne, ya ce to mahaukaci ne. Ya ce amma duk wanda ka gani cikin aikin criminal ne. Ba ni na faɗa ba, Ali Kwara ne, hadishin Ali Kwara ne. Yawa, shi ya faɗi wannan karatun yau, kuma kowa ya san gwargwado kafin ya bar duniya ya san harkar tsaro. Hadishin shi ne, shi ya faɗi wannan magana. Da haka magana ta ƙarshe, wannan ita ce maganar da muke yi akan wannan issue ɗin. Saboda haka Allah Subhanahu wa ta'ala ya nuna mana abubuwan nan sun zo ƙarshe. Su kuma wa'annan 'yan bindiga su sani, kamar yadda muke faɗa, Allah Subhanahu wa ta'ala yana da sunna. Duk abin da ya faru ya fara, an san san da ya fara, wallahi kuma abin su ya zo ƙarshe. Saboda haka ku tuba, ku bar wannan abin. Shi Dogo Gide yanzu irin wannan abin da ya kamata dukkan 'yan bindigan su yi wa su koyi da shi. Saboda haka muna roƙon Allah kuma mu ci gaba da addu'a, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan fitinar a yankin nan, yadda hanyar Abuja ta samu zaman lafiya zuwa Kaduna da yankin nan ya zamanto duk wanda ke binta yanzu bai tunanin zai bi ta, matsalar nan ta wuce. To muna roƙon Allah a yankunan mu, Allah ka nuna mana mu samu aminci. Magana ta ƙarshe, bayan 'yan sa kai da muka yi magana, dole gwamnati ta sa ido hatta a ɓangaren jami'an tsaro. Kuma jami'an tsaron nan duka, sawa'un soja ne, sawa'un 'yan sanda ne, sawa'un waye, su da kansu akwai inda za ka samu al'ummar Fulanin nan suna kuka da su. Na ba da labari na ce bana a aikin hajjin nan Na tashi na zo zan raka mahaifiyata a nan Hajj Camp, za ta tafi aikin haji. Wala na zo na samu wani Bafulata ne ya zo daga, ina ganin Kaciye ya zo ko Kafancan. Ko kun san cewa kusan shekara wajen 5 ko 3 ko 4 yana biyan kujeran aikin haji? Zai taso daga garinsu ya zo kam. Malam, za a yi mai screening, za a ba shi uniform, za a ba shi jaka, za a mai komai. Wallahi sai an zo tafiya sai a bar shi. Ba fa kyau kuɗin shi fa ya biya. Kuma ina zai je? Aikin hajji zai je, zai je ya sauke ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci biyar. Amma malam, sai wasu suka mayar da wannan ita ce damar da bari su yi amfani da ita, hatta a abin da yake da alaƙa da ibada sai sun cuce shi. Da hakan sun yi amfani, sun yi taking advantage na da daga ƙauye ya zo. Wala malam, haka in an ba shi uniform, an yi screening, an yi komai, sai an gama kuma abin da ya rage daga nan a ɗauke shi ya hau jirgi sai a tafi babu shi. Haka ni da na zo da aka nuna min shi, na mai sallama, ina so in tattauna da shi, sai na fahimci akwai waɗanda kuma sun tsorata shi a haka da cewa in ya kuskure ya faɗa mu wani ga halin da ai kana nan al'ai muka same shi, ai kana nan. Eh, ni na zo na same shi, na mai sallama, ina so in ji meye matsalarsa, kuma na bar matsalar shi a hannun wasu, na ce su bi min ita. Kuma na rantse da Allah, in dai mutumin nan bai je aikin hajji ba bana, wallahi wannan matsalar tashi sai na ɗauke ta har gaban mai girma gwamna, sai an kai mai ita, sai an yi wani abu. Amma ba yadda za a yi, ku duba ku gani. To haka fa ake amfani da rashin sanin su akan wani abu, hatta abin da yake na mu'amala ne, in sun shigo gari sai an cuce su, sai an zalunce su. To kuma mutane su ce wai wannan abin, kai kana ganin Bahaushe kiri-kiri zai zo yana biya maka kuɗin aikin hajji shekara 3 ko 4 ko 5, sannan ya zo kai mai screening, ka bashi uniform, ka mai komai, sannan a tashi a bar shi a yi shekara 1, 2 ba ta da ƙura a gurin ba. Kaga kowa ya sani, mu faɗa ma tsakaninmu da Allah, za a yi ma Bahaushe haka? Eh, bai yi wa a yi ma Bahaushe haka.
Wannan karan ba Daga cikin Hausawa ba su samu tafiya ba, billahi lazi kafin a tafi aka dawo musu da kuɗin.
Eh? Ka gani, ba za a yi ma Bahaushe wannan ba. To dan me muke bari a ya zamanto? To in ka tafi police station, haka za ka ga ana amfani da wannan daman a yi me? A cutar da su. In ka tafi asibiti, haka za ka samu ana amfani da wannan daman a yi me? A cuce su. Sanda duk ka bar mutum haƙƙin shi na ka karantar da shi, ka ba shi ilimi, kaƙi, sai kuma ka zo ka zalunce shi. Na rantse da Allah, ran da ya gano ka zalunce shi, in ya tashi rama, to in ba sa'a ba, shi kuma sai ya abin da kakan kama jikan kama na biyar, sai bala'in ya shafe shi. Kuma ai bala'in da muke ciki kenan yanzu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka muna kira zuwa ga akan hanyoyi jami'an tsaro da suke tsayawa da 'yan sanda da duk wani jami'in tsaro, su ji tsoron Allah, su daina amfani da uniform ɗinsu suna cutar al'ummar da bai kamata su cuta ba. Allah ya sa mu dace. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.